Sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkaku da sake kasancewa da mu akan wannan kafar ta Radio Wadata, mita 107.4 Yamai da kewaye. Da fatan an wayi wannan safiya lafiya, kuma za mu kasance da ku na tsawon awa 1 tare da President Nuhu Muhammadu Arzika, inda za mu tattauna akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, bayan kun ji makonni ba ku sami mu kai tsaye ba a cikin wannan shirin saboda waɗansu dalilai. Da fatan kuma za ku kasance da mu insha Allah akan batutuwan da za mu tattauna a cikin wannan shirin da suka shafi tafiyar wannan ƙasar da kuma waton waɗansu ƙasashen yamma da suke son hana ruwa gudu, amma kuma Allah da ikonsa, duk niyyar da suka zo da shi Allah na wargaza aniyarsu, kuma insha Allah ba za su yi nasara ba akan mummunan nufinsu akan wannan ƙasar ta Nijar. President, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
To alhamdulillah, an ma Allah mai kowa mai komi godiya.
To Allah ya ƙara mana lafiya.
Muna masa matuƙar godiya da ya ba mu damar ganin mun amshi wannan goron gayyata na wannan ranar. Saboda waɗansu dalilai da suka hana muna samun damar mu zo kwanakin da suka satin da suka wuce baya. To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Muna muku matuƙar godiya, muna kuma jinjina muku. Muna ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya ba mu damar ganin muna iya mu zo a yau domin mu ɗora inda muka wuce a baya. Musamman da yake cikin wannan lokacin abubuwa masu inganci, masu mahimmanci sun fuskanta a cikin ƙasanmu, wanda ya kamata su tada mu da kwana, wanda ya kamata su ƙara ba mu hanzari da kuzari, da kuma kamar yadda muke faɗi, wannan ƙasar tamu ba wani mahaluki da zai hitowa da wata duniya ya zo ya yi mana gyara ko kokowa a madadinmu. Dole ne sai mu 'yan ƙasa, mazanmu da mata, birni da ƙauye, mu ne za mu tashi tsaye, mu kama jikinmu, mu yi abin da ya kamata mu yi, mu kare mutuncinmu da mutuncin ƙasanmu. To ina amfani da wannan dama domin in isar da ta'aziyya ta ga 'yan uwanmu duka wanda suka samu rishi, musamman na hare-hare na 'yan ta'adda da suka jimma 'yan uwanmu sozawa da kuma 'yan uwanmu farar hula, da kuma wanda Allah halin lokaci Allah ya kawo lokaci wa'adinsu ya kai. Muna fata Allah Ubangiji sarkin sarauta ya karɓi bakuncinsu, kuma mu da muka yi saura Allah ya ba mu dama da samun guzuri ingantacce domin mu samu cika da imani. Tunda kamar yadda nake faɗi, cika da imani ba baki ne ba a faɗi ga baki, aiki ne ingantacce wanda ya kamata mutum ya yi domin ya samu ya yi aikin cika da imanin. To muna fata Allah ya tsare mu, ya tsare al'ummar mu, ya tsare ƙasar mu, kuma ya sa mu bisa wannan hanya kamar yadda muke koko nema a koda yaushe muka yi sallah ta muna yin karanta Fatiha. A cikin Fatiha kuma muna roƙon Allah ya sa mu bisa hanya ta gari, hanya ta mutanen da yake so ya zaɓa, ba mutanen daga adda wani mugun hankali ba. To kenan kamar yadda muke faɗi, ihdinas siratal mustaqima. To muna fata Allah Ubangiji sarkin sarauta ya tabbatar mun da haka. To abin da yake faruwa, za mu farawa daga, in ce daga mai zahi zahin, kamin mu komo ga sauran abin da ya kamata a ce an zanta akan shi.
Lokacin abu a yi shi.
Lokacin abu a yi shi. To kowa ya ji ya gani daren ga da ya wuce, mai kowa mai komi ya ba mu sa'a damar samun damar ganin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Abdurrahman, General d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ƙara hutowa. Ya yi wata hutowar da ba a taɓa yi ba. Tunda duk wanda an kai a kwanaki, wato an kwatanta ne. Amma wannan gami ya hito wata gagarumar hutowa da ko lokacin da ya ta ɗauka, wato gagara misali ne, tunda awa 6, awa 6 ana maganganu, ana tambayoyi, ana ba da amsa, ana faɗin abubuwa duka da wanda suka tattaɓo, kuma da irin abin da hujjojin da yake bada da misalan da yake badawa da kuma halin yadda yake bada su. Musamman ka san wanda ya ji ya tabbata dai akwai bayani, akwai labari, kuma akwai hanyar da ake yi domin a samu irin wannan cikakken labari. Don wanda bai yi neman sanin labarin ba, wannan tarihi yadda ɓangaren tarihi da ya yi wuri-wuri zuwa abin da ya shahi ƙasarmu, To wallahi alhamdulillah, sai mu ɗaga mishi hannu. Dole mu ɗaga mishi hannu, mu jinjina mishi, saboda ko babu komi ma ya nuna shi yana cikin 'yan ƙasa masu neman tarihi, kuma wanda ya yi kokowar sanin mazan jiya, ya yi kokowar sanin ina aka fito, ina ne muka taso, ina aka fito, ina za a. Tunda wanda bai san inda aka fito bai san inda za a na. Kamar yadda ya faɗi, wanda bai iya faɗin kakin nan shi, ya ce ni kakana wane ne, shi ne uban ubana, kuma shi ga uban shi, kuma ga uban uban shi, ga uban uban shi, ga uban uban shi, haka jera guda 10. To ka gani, wani ko ca kai ya jera biyu ma tashi hankali. Tunda akwai su da yawa wanda ba su san kakin nan su, tunda sun zo nan birni, sun samu, sun yi arme, sun samu ɗiya, sun yi mata, da shi kenan ba su ko dangin su ba sani ba. Tunda ba su koma garin su, ba su san ƴan uwansu ba, ba su san ƙannan uwayensu ba, su san ƙannan ubansu, ballantana sanin ɗiyan dangi wanda ya kamata, saboda sun komo nan ga birni, sun mai da kansu kawai su kamar Turawa, da yadda Turawa su kai muna wannan koyin na mu zamna kamar mu ƙaurace ma zumunci da dangantaka da ƴan uwantaka wadda take sa kamar yadda mu muka gada ana cakuɗe ɗiyan uwa da ɗiyan dangi, ana komi ga tare ne ake yi. Sai aka wayi gari yanzu mutum sai ya ce daga shi sai ɗiyan shi, aka ce da Turanci famille nucléaire, daga kai sai iyalinka, sai matarka, sai ɗiyanka. Babu zancen uwa, babu zancen uba, babu zancen ƙanne, babu zancen yanne. Akwai wanda rayuwa haka nan. A nan ma gidan da suke ɗauka sai su ƙargama mashi abun gami ya ce mashi clé, su liƙe shi, kuma a kawo hoto a dambala a ce akwai kare mai mugun kare a nan, attention chien méchant. Ke ba batun ka zo ka ci sallama mishi, bai sani ba ko bai san da kana tahe ba. Kamar irin yadda a cikin halin rayuwarmu yadda muka saba na cewa in dai za kana gidan ganin dangi, ba sai ka ma faɗa mutum ba, kawai sai dai ya ganka ramba. To yana yiwuwa akwai ɗan tangarɗa a cikin wannan halaye da irin wannan, tunda a yau ɗin nan muna iya kara mun ba da bayani, wane gani nan na shiryo zan zuwa, saboda a san kana tahe kuma a shirya tahowarka.
Da zamani ya
Zamani ya kawo, ana iya haka.
Da ne da babu wani.
Da ba iya baka san wanda za ka yi kai mutum saƙon kana tahowa ba. Sai dai a ganka ka waɗo a yanayin da baya tun da abun ya zan hali haka nan ne, sai shikenan a cikin al'adunmu sai a tarbe ka da hannu biyu, kuma a nuna jin daɗin da aka yi na an gane ka, ba an jima ba a ga juna ba, ko an ba ɗiya ma ba su san ka ba. To yanzu gashi nan Allah ya kawo lokacin ka zo, to kenan sai a tarba ji daɗi. Yanzu ko da Allah ya kawo zamani da muke da na'ura, muna da komi, yanzu ana iya ba da bayani duk abin da kake so dai a gaggauce ma zai iya yiwuwa, har ma fiye da wanda aka yi da. Tun da da in ka ba da sako, ka sako ai bai zahin kai. In ka ce kana son ka kai saƙon magana ko letter, ka aika letter, yaushe ta kai? Akwai letter inda ta kamin ta kai sannan abin ma har ya wuce. Kamin a bado amsa a maido sannan abin ya wuce. Kuma kamar irin da yadda yake, in ana son a yi dogon tafiya da nan zuwa Diffa ko zuwa Zinder, in aka ce za a tashi da Yamai ta Zinder, sai an yi kamar kwana wajen a wata guda ko wata 2 ana tahiya zuwa. Kuma in an gaba da amsa ana tahiya a komo wata 2, kaga wata 4 kenan har gaba. A lokacin yanzu ɗin da muke yi, kamar da na waɗe shi wancan lokacin, kai tsaye ne.
Sha yanzu biya.
Sha yanzu biya yanzu. Allah ya kawo lokaci. Yanzu yanzu in kana son kai mutum magana ko ina yake a duniyan nan, kana iya buga lambar shi, ka same shi, ka faɗa mai abin da za ka faɗa mishi, kuma ya faɗa maka amsar da zai baka, kuma kai tsaye ai abin da za a yi ko menene har an ƙare. To wannan yana cikin abin da ya kamata, kamar yadda aka ce renaissance culturelle, modernisation sociale. Kenan za mu iya gani yadda za a ɗauko tsohon tarihin halayenmu da al'adunmu wanda suke da albarka, wanda mun san unhwaninsu, mun san ribarsu, mun san unhwaninsu, za a ɗauko su, a ɗaɗa su, a tadda su, a ba su rayuwa. Kuma halayen da muke yi na yanzu ko na da wanda ba su da unhwani, wanda ya kamata mu gyara, yo gashi tun da zamani ya kawo ana iya a gyara. To kaga kenan mutum da tun da yanzu zamani ya kawo, in kana son kai zumunci da danginka da ƴan uwanka, kana iya kai shi. Tunda duk sahiya kana iya gaida, kana iya sa, kana iya kira minti guda ka gaida ƴan uwanka. In uwa da uba suna da rai, ka gaida su. In ƴan uwa ne kake son kai zumunci da su, kana iya ma message groupé ka aika ma duk waɗannan mutanen da ka son kowa ya ji labarin kana da labarin shi, kuma ka kwan lahiya, kana son labarin su, su ma su baka amsa. To kaga kenan yadda ana iya babu yanke, a yanke zumunta, a yanke dangantaka, sai an yi shekaru ba a da labarin juna. Yau Allah ya sa zamanin da muke ciki komai yana yiwa.
Kuma ba yanzu bancin wannan ma, ko taimako za ka iya mutum kai tsaye, kana iya mutum taimako. Yanzu in wani yake ka can ƙauye ya ce maka ai yana da matsala kaza ta jikka 2 ko 300 ko jikka 5 ko jikka 10, yanzu na kai tsaye akwai wannan gidan saƙon kuɗi wanda suke a kai tsaye suna iya yi maka hanyar da nan a aika can, kuma cikin minti ba su kai ba su kawo ba, a ce mutum har ya samu. Kenan ba sai ya shigo mota ba ya zo nan ga ya ɓata lokaci kuma da ɓata kuɗin mota kamin shi ka gare ka ma kuɗin mota abin nan da ya kaso ba kuɗin mota sun isa. To ka gani kenan, don ka kenan yau Allah da ikon shi ya kawo mana lokaci da zamani wanda yake ba mu dama lalle wannan kokowa ta gama gari da muka ɗauko na ganin za mu yin kokowa mutunci, kokowa daraja, kokowa mutunta kanmu da mutunta ƙasarmu, kokowa garkuwar ƙasarmu da garkuwar al'ummar ƙasarmu. To kaga wannan halin wanga lokaci kuma yana ba da dama a yi shi, tunda duk bayanin da ake da kwai su an ce Turawa a ce mutane sai kwandolo suke magana su ce a ƙarfin nasara. Ai ilimi ba na nasara na ba, ilimi na mutum ne, na ɗan adam ne. A yau a ilimance ɗan adam ko ina, ko wani iri, ko ta wace kabila, ko wani jinsi yana kawo tashi gudunmawa cikin albarkar tahiyar duniya. Tunda yau in ka je yanzu Asiya, kana ganin ga su can cikin China da abin da ake yi China, abin da ake Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa, da abin da ake yi India, da abin da ake yi can waɗancan da nan kuma cikin mu ƙasashen mu Afirka akwai mu da mutane. In ma mu nan ba a yi, akwai mutanen mu da Allah ya ba dama su ta can su yi karatu a ilmance, su nuna suna da ilimin daga ba su dama a yi abin da yake faruwa. Kamar yanzu in ka ɗauki wanga aiki da aka yi na na'ura cewa da internet wanga, ai bakin mutum ne ya hango shi, bakin mutum ne ya ƙirƙiro shi, shi ya gano shi, gare shi an kafa. Ka gane ko? Amma da yake bakin mutum ne, sai ya zamanto su masu gidajen nashi sai suka mamaye abu, an kamar da ba shi ya ba, suna sun kai, tunda cikin kamfanin su yake aiki. Ka fahimta? To amma ilimin cikin kwakwalwar shi nan ka hudo shi. Amma ai ta ai dole an kai duk abin da ya kamata a sani, insha Allah ai sani shi za a yi, dole sai ya fito. Babu wata dubara daga bace a dole sai abu ya fito. To kaji cikin abin da muke kokowa mutanen mu su ji su gane. Mun shiga cikin gadan-gadan cikin wannan kokowa ta mutunci, ta garkuwar mutuncin mu, tun ranar 26 ga watan Juli na shekara 2023, da wannan sojan ƙarshen jagorancin General Abdulrahman Tchiani suka zo suka ƙirƙira wannan majalisar ceton ƙasa, na cewa su gurinsu mutuncin ƙasa da suka gani ya zube, ya faɗi warwas, ya zube, inda har magabatan shugabannin su da kansu sun mai da kansu ballagaza, sun mai da abin su warwas, hatta kai suna kwatanta mu ba mu da ma incin mu, ba mu da mutuncin cewa muna son mu nuna muna da incin kanmu ko muna cin gashin kanmu. Président Bazoum Muhammad ya faɗe shi le 25 juin 2022, ya faɗi wannan magana gaban taro da ya yi magana, ya nuna saboda muna roƙo ana ba mu, ko ana ba mu kuɗin yin hanyoyi, ko ana ba mu taimakon da muke biyan albashin ma'aikata da shi. Kenan tun da haka take faruwa, kenan mu ba mu da bakin cewa muna da mutuncin cewa ai mu mutane ne, muna da mutunci. Kenan tun da ba mu ake yi, mun zan almajirai, mun zan yan bara. Ya mance da shi na adda matsayin shugaban ƙasa. Ya mance da shi ne doka ta wajabta ma en tant que président de la République, chef de l'État et le garant de l'indépendance nationale, de l'intégrité du territoire, de la souveraineté nationale.
Wannan magana ba ta yi ta kuma ta hito da bakin shi.
Eh bien, comment c'est ba shi ba? C'est bien l'article 46 de la Constitution du 7, comment on appelle ça, du 25 novembre 2010 et qui consacre la 7e République, qui dit clairement que le président de la République ga aikin shi, ga matsayin shi, ga wanda ya kamata ya yi, ga to sai ya zo shi ga zowa ya ce muna ai ba mu da mutuncin, on n'a pas la dignité d'être souverain, balle mu kama magana souveraineté. Mu da sai an yi muna kaza, sai an yi muna kaza, saboda su sun sai da mutuncin su, sun mai da sun huto daga kula imani da kansu. C'est-à-dire, ils ne croient pas en eux-mêmes, ils ne croient en rien, sauf que ba su yarda da kansu ba, ba su yarda da abin da suka iya su yi ba, sai dai abin da an ka ce musu, an sa musu zari ga hanci, sai abin da ake so. To kaga Allah da iko shi da ya kawo mana waɗanga bayan Allah da suka zaka tun farkon cewa ga namu guri, mu gurin mu a maido ma ƙasa mutuncinta.
Kuma mu tashi tsaye, mazan mu da mata, birni da ƙauye, mu kama jikinmu, mu mai da kanmu mutane, mu yi ma kanmu kokowa ta nutsu, kokowa garkuwar ƙasa, garkuwar mutuncin mu, kuma arzikin mu da muka mallaka ya zamanto namu ne, sai wanda muka ga dama mu yi hulɗa da shi za mu hulɗa da shi, wanda in mun yi hulɗa zai samu, mu ma za mu samu, kamar yadda shugaba Tanja ya ce, ga naka ga nawa. Amma ba a zo ba kawai muke da ƙasar, muke da arzikin, amma sai a ɗiba a ba mu 10%.
Kashi 10.
Eh, kashi 10 cikin 100. Ina gaskiya take nan? Ina mutunci yake nan? Ina gaskiya? To don haka yanzu wannan zancen da jiya shi shugaban ƙasa Tchiani ya yi, kowa ya gani akwai bambanci na jiya, hirar shi ta jiya da hirar shi ta wancan lokaci. Tunda a hirar shi ta jiya kana ganin mutum a nitse, mutum wanda yanzu ya fara ƙarfin ƙarin yarda da kanshi, ya fara samun ƙarfin yarda da kuma yardan mutane a kanshi, tunda wannan tahiya da ya yi ya zagaya a cikin ƙasa ya ba shi damar ganin 'yan uwa 'yan Nijar, 'yan ƙasa, gari zuwa gari, yanki zuwa yanki, kuma ya yi hira da mutane, ya ga yadda mutane suke yaba abin da ake yi, kuma ya ji abin da mutane suka nuna suna so. Kuma su sun yi alƙawarin za su yin abin da jama'a suke so, kuma sun yi alƙawarin cewa cikin abin da jama'a suke so, babban abin da jama'a suke so, cin gashin kanmu, mu mai da kanmu mutane, arzikinmu ya zan namu, tsarin tahiya na jagorancin ƙasa a maida shi ingantaccen jagorancin ƙasa, inda in mutum ya yi ba daidai ba, wanda suka ce za su zaluncin ƙasa ko cin amana ƙasa, an ba su amana na wurin da zai kamata su kama cikin aikin da ya kamata. In sun ci amana ƙasa, to za a yi musu hukuncin da ya kamata a yi.
Kamar yadda ya ba da misali na ma'aikatar kwastam da ma'aikatar minister na man fetur.
Ya kwatanta duk lokacin da an ka ce wanda an ka sa an hidda shi, ai shi ya sa shi. In ya hudda shi kenan kuma dan ya ga abin da an kai ne wanda bai dace ba ko bai zo daidai da ba an son yayi ba, an ka hudda shi. Kenan wannan maganganu duka, kamar yadda ya faɗa mu journalist, wannan zancen ba iya tuhuma shi da wannan laifi, tunda ya kwatanta irin yadda su suke ɗaukan matakai na su yi tace ai tankaɗe da rairaye kamin a ɗauki mutum a sa shi. Amma in an saka, in an diba abin da ake jira a ga kayi ba kai shi ba, to ai kun ba matsala, za a iya komawa baya a hudda ka a sa Ga in kai wani ka bi wata hanya ko ka nuna wata haɗama ko wani kwaɗai ko wani zuwari ko wani abu da bai dace ba, to za a yi maka hukuncin da ya kamata a yi, shine a hudda ka a sa wani.
Ga inda muka sa gaba, kai kuma ka A kawo wani.
A sa wani, tunda ba ka ɗaya ɗan ƙasa ba. Kuma kokowa da muke yi kokowa ce ta mutunci, ta gadagar ko ƙasa da arzikin ƙasa. Kuma kokowa da muke fata a ce 'yan Nijar kowa an ɗauke shi daidai wa daidai a matsayin shi na ɗan ƙasa. Duk lokacin da ya kamata a yi magana da sunan ƙasa, kowane ɗan ƙasa na da hanyar a yi da shi.
Kuma ya zancen so ake arzikin ƙasa kowa ya amfana da shi.
Ya zama to ba sai wane da wane kuke cin riba abin da yake faruwa da ya shahi ƙasa. Kamar yanzu akwai mu da rubabbin mutane wanda saboda sun rube sai a kai su cikin aiki, a sa su gaba, a ba su dama su yi hulɗa da sauran ƙasashen duniya, sai su sai da ƙasar su amshi abinsu. Shikenan su sun biya, an biya musu buƙata, amma ƙasa in lalace take ta lalace. Ka san dai ɗan ƙasar da an ka ba amanar ƙasa na jagorancin wani ɓangare na aikin ƙasa, ya zo ya sa hannu ga takarda an ka dan a bashi waɗansu kuɗi wata ƙasa can offshore, a bashi kuɗi ko ƙarƙashin tabul a aiko mashi waɗansu kuɗaɗe maƙudan kuɗi, ya je ya sa gidan shi ko ya kai wani wuri ya ɓoye. Saboda shi sai ya sa hannu, hannun nan da in ya sa shi, hasarar da ƙasa ga yi ta riɓa ya abun 100 ko 1000 ma. Ko kuma a baka matsayi wanda ya kamata a ce kai gashi wanga arzikin ƙasa ne da kai aka samo shi, an ka matso shi ga talakawa don a yi unhwani da shi a yi aikin ƙasa. Abin da ake iya yi aso kamar kashi guda, kashi 5, sai ka yi guda.
Huɗu sun
Sauran duka sun shige cikin kamar da na biyar kayan da abin da aka yi biyar an yi guda. Kenan an yi hasara. An yi hasara tunda an yi kenan kashe mu raba. An yi almundana, an yi rubuta ciki, an yi sama da faɗi, an yi abin da bai cancanta ba. To kaga duka wannan irin halaye wanda a yau ɗin nan kowa na gani, nan ma ƙasa makwabta nan Burkina da yake shekaran jiya su sun yi irin wani aiki da suka yi na samu da kafe, tunda yanzu abin duniya bai bace.
Duniya komai an ci gaba.
Yanzu duk abin da an ci gaba, yanzu duk abin da yake faruwa ko ba ka gidanka ma kana iya shiga bayan gidanka. Tunda in ka sa kamera ɗin ka lallaɓe su, wani bai da labari kai, duk abin da yake faruwa ana aika maka cikin portable ɗinka. Kenan kana wurin aikin ka ko kana wani balaguro ko kana wani gari, kana iya ganin abin da yake faruwa cikin gidanka ba tare da shi wanda a ciki sun sani ba. To kaga kenan an ci gaba ko? Kenan ana samun surveillance a distance. Ko gona ma ana survey gona dai.
Akwai wannan muhallin kai sa kamera ko ina kana surveilling gonar ka, kaga wanda ka shiga da abin da ko ma'aikatan da an ka sa wurin aiki, eske ba su zama ƙarshen inuwa suna hutawa tun da baka nan, suna dibin ai baka nan, sai su kwancin su, sai in sun ji alamun kayi kusan zowa, sannan su taso su zaka su hito su nuna kamar ana mutum. To duka wannan yau Allah ya kawo lokacin da zamani yana ba da dama, duniya ta ci gaba. To wannan ci gaban duniyar nan ai da mu duka ne, ba waɗansu ɓangare na wata duniya suka ci gaba ba, har da mu da muke ciki ma mu mun ci gaba. Muna iya unhwani da wannan, tun da gashi yanzu muna unhwani da rediyo ko. Ai wanga rediyo ba nan an kai shi ba, ba Nijar an kirkira shi ba, amma gashi yau muna unhwani da tele da wane ne, muna maganganu a ciki, miliyoyin mutane suna sauraron abin da muke faɗi, suna kai tsaye suna jin labarin abin da muke faɗi, kuma suna unhwani da shi, ba kamar da ba da dole sai ka yi debush a kan ga mutum 100. Amma yanzu ɗumin gada nake, na tabbata da mutum dubaye ɗaruruwa suna nan suna sauraren shi. Wanda bai samu ma saurare ba yanzu, in aka yi rediffusion a gaba zai ƙara ji, ko kuma in wani ya ɗauka ma cikin na'urar shi, yana iya aika mashi ya rarraba a basu mutane su ɗauka, ko kuma sauran rediyo na cikin ƙasa wanda in an ƙare su ma suna ɗauka suna yaɗawa. Kaga kenan abun a kai ga mutane a cikin gaugawa, Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya kawo shi.
cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Yau da yaushe ka kai yawon ba ma Nijar gaba ɗaya ba, ko a ce dai Yamai ɗin gaɗe kawai kai ka ba da labari cikin Yamai, karce nawa ke da kwai, ko min nawa ke da kwai, ka fahimta? To duka wannan alheri ne wanda yau mu a matsayin mu na 'yan ƙasa ya kamata mu gane tahiyar nan inda muke son mu tai, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya ƙara nanatawa. Kokowa ce ta wa kai, ta mutunta kai, ta ƙasa gaba ɗaya, ba kokowa ba ce ake dan biyan mu wani buƙata ko dan wani ya ji daɗi, ka hudi dan ya ji daɗi ya baka wani abu. No, abin da ya kamata ka yi ne za ka yi dan a matsayinka na ɗan ƙasa. Shi yasa gwamnati da yake muna jin mugayen tunane da mugayen niyya da ke da kai ga sauran azzalumai macuta da suke son su kai su ɓata mana tahiya, su kawo mana su gurgunta mana tahiya, da sauran 'yan ƙasar mu maya gurbi da suke da waɗannan mugun halaye, suka tashi su ƙaurace suka tafi wata ƙasa, ko waɗansu ma suna nan cikin gida, su ne da nan cikin gida suke hulɗa da waɗancan na waje, suke ba su duka labarin abin da yake faruwa, dan dai a ga yadda za a cuta ma ƙasa, a rikita abin ya gurgunce. To ka gani, aka kwatanta cewa mu tashi tsaye, sai a gwamnati ya ce zai ɗauka gyaran huska ga wata doka da ake ce ma ta défense nationale, wadda a cikinta aka ce akwai wafasa kamar mobilisation générale, yadda mutane za a tashi gaba ɗaya, kowa ya yunkura, kowane ɗan ƙasa daidai gwargwadon matsayin shi da halayen shi yana iya kawo gudunmuwar shi cikin wannan tahiya. Ba wai dole ba ne ba sai wane da wane, ko sai a ce sai mai kuɗi ko sai mai iko. A'a, kowa na iya kawo gudunmuwar shi cikin kokowar garkuwa, saboda in ƙasar wani rikici ya zaka ya kawo hari gare mu, da mai kuɗin da mara kuɗin da talakan da kowa, duk abin ya shahi. Da inda aka ce akwai rikici yau na tashin hankali, to babu shakka ya shahi kowa, tunda ba a san gaba zai faɗa ba, ba a san ka bisa kan waza ta sai mai kan mai tsatsayi ko. To kaga mai tsatsayi yana iya zama kowa, yana iya zama kai, yana iya zama ni, yana iya zama wani can daban, tunda babu abin da mutum zai iya sani cikin wannan abun nan. To kaga kenan wannan abin ga loi, ordonnance à valeur de loi da aka ɗauka na gyaran huska, na cewa za a yi shirin ko ta kwana, in ya kai lokacin da ya cancanta gwamnati ya ɗauki wannan ƙudurai cewa da décret wanda za su kwaɗa, kama a ce akwai mise en garde ko ɓangaren ƙasa ko kuma ƙasa gaba ɗaya, ko kuma a ce akwai système ɗin état d'urgence ko kuma état de siège da duka ake iya a ɗauka, da kuma haka abubuwan da za a yi na kwatanta. To in wanga rigima ta taso, na yanda ya kamata a ce ai wafasa kowa da kowa ya kawo gudunmuwar shi. To za a yin wannan na cewa kowa ya san ko me ake iya yi, wani irin matakai ne gwamnati ke ɗauka. Kaga ana ɗaukar matakan rage ma mutane walwala, kamar in kana da zamanin da aka yi COVID, ba an ce ma mutane ba, an ka hana mutane, an ka hana kai hadda da sallah, mutane suka hana mu mutane zuwa sallah masallaci, an ka hana muna yin sallah nan, babu irin zagin da Bazoum bai muna ba a lokacin nan. Ya tattara mutane yana zagin, ya ce wai mutane mahaukata ne masu cewa su zo su zamana ai buki ko ai suna ko ai wani abu can, kuma wanda ya ga za su kama shi su bashi kashi. To duka wannan abubuwa abu ne wanda tarihi ya bar mana baya. Yanzu muna fata a ce duka wannan shi tarihi da inda an ka wani mugayen halaye ga magabata ko ga 'yan ƙasa, to ai tirer leçon, a ɗauki matakai, a ga abin da za a yi a ka gyaran fuska, saboda shi ne aka yi zancen refondation. Muna son tahiyar ga tamu, muna kokowa cin gashin kanmu, Affirmer notre souveraineté et notre indépendance, amma ƙarƙashin refondation. Sai bayan an sake mugayen halayen da muke aiki da su. Mun kawo sabon salo na tsarin jagoranci, na kuma tafiyar da al'amuran aikin ƙasa, na biyan buƙatun ƙasa, na biyan buƙatun al'umma. A iske duka wannan halayen an ɗauki matakai a kansu wanda ya zamanto gaba idan za a yi. Za a sake wannan salon kuma hallau da burin cin gashin kanmu. Don mun san cin gashin kanmu ba zai yiwuwa ba in wannan matakan ba a ɗauke su ba. To kenan da shi yanzu mutane mu da adda waɗansu wannan mugayen halaye da suke ci gaba da ganin kamar jiya da yau duk ɗaya ne, to su daina. Su ɗauki matakai wanda za su yi ma kansu ƙiyamun laili. Kowa shi yi karatun ta nutsu. Mu san ƙasar ga tamu ce. Yanzu shekaran jiya kowa na gani, kwanakin baya ai shugaban ƙasa ya yi magana, ya kwatanta irin abubuwan da suke nan suna faruwa, abin da ake faɗi na gurin da mutane suka son su yi daga kewaye da mu, musamman 'yan Burkina, 'yan abunan, 'yan Benin da 'yan Najeriya da kuma abokansu na Ouattara da yake Cote d'Ivoire. To cikin maganganun da ya faɗi da irin matakan da suka ɗauka, ko jiya ya komo bisa wannan zance avec force détail na kwatanta me yake faruwa a can Turu, wannan garin na Turu da ake faɗi akwai kayan 'yan Turawa na horon shi da suke nan da jirage da mutane da sauransu, wanda suke neman yadda za su yi leƙen asiri daga can zuwa gare mu, su ga abin da muke ciki kuma su ga yadda za su iya shigo mu domin su kai hari gare mu. To ya faɗi wannan, daga nan ne muka ce to ya kamata wannan labari yadda yake faɗin shi, to mutane su saurari wannan labari da kunnuwan basira.
A ɗauke shi kuma da muhimmanci.
Kuma a ɗauke shi da muhimmanci. Abin da ya kamata mu yi shine mu ci gaba da kokowa da unhwani da makamin mummuni. Shine wannan addu'o'in da muke, kaga ba su kai kowa ba, kowa na iya yi addu'a dai, kai ɗaya kana iya yi in kai sallar salawati kai, amma in an kai tare da taro ya yi ƙarfi. Tunda in ana yin abu cikin jama'a ya yi muhimmanci. Gashi nan an ba mu bayani, kai sallah kai ɗai da wanda ya sallah cikin sahu, ribar da yake samu ba ɗaya ba. In kai sallah ma wani ɓangare, wani gari, da ribar da kake samu ba ɗaya ba. Ka gane? Kamar yanzu in mutum ya yi sallah nan, to in kai sallah ka nan, in kai ɗaya ne, kaga lada guda gare ka. Amma in kai cikin sahu kana da lada 27. Ko to in ka je wannan sallan nan ita kuma ka je ka yi ta Al-Qudus can Jerusalem, kana da wajen kashi lada 500. In ka yi ta Madina kana da lada 1000. In ka yi ta harami Makka kana da lada 100,000. Duka dai geste ɗin guda ne. Amma kaga dan shi gari mutane da yawa suna kokowa, sun dan samu 'yan kuɗi suna zuwa su yi abun nan, su yi mi sunan da su umara, su je, saboda in sun je can wannan neman tara da guzuri da yawa ne. Tunda duk lokacin da ka je ka yi guzuri ne kake ƙara samu, ko da in dai surtout in kuɗin da zaka taya da su ba kuɗin, c'est pas argent illicite.
Kuɗin halal.
In kuɗin halal ne, tunda Allah ba a yi mashi wayo. Tunda ba ka zuwa nan ka cuci jama'a, ka cuci mutane, a baka amana ƙasa ka ci ta, yannan ka ce ka ɗauki wannan kuɗaɗe ka tai ka biya kuɗin hajji, ka tai kai umara, kai dibin za ka yi wa Allah wayo, saboda kenan ka cuci jama'a.
To ka roki Allah gafara.
To wannan abun in Allah ya so ya yarda, shi ma yana da kyau mutane su gane. Yanzu kenan niyyar da aka ce a samu gaba, mobilisation générale ɗin nan, akwai yau da aka yin ta a dokance na in lokacin a ɗauki décret in décret nasu akwai. Kuma yanzu akwai wagga mobilisation générale ta refondation, wadda hankalin refondation, mobilisation générale shine a tashi tsaye tsayin daka tous azimuts. Muna da kokowa ga yaƙi da mugayen halayenmu, kuma muna da kokowa yaƙi da maƙiyanmu, kuma muna da kokowa na neman tattalin arzikinmu. Kenan dole sai mun tashi tsaye, mun yunƙura, mun ga yadda za mu iya kawo gyaran huska ga rayuwarmu ta yau da kullum. Kenan babban jihadin da muke yi, kowa jihadi ne ya kamata ya akan kanshi. Mugayen halayen shi, ya zai yi abin da yake malalaci na lalata shi bashi, ya komo bisa abin da an na unhwani mai albarka wanda zai iya taimaka ma ƙasa za a iya yi shi. Duka abubuwan da muke yi, kowa ya yi kowa sanin abin da yake na lalata. Duk wanda ya ba daidai ba ya sani. Yanzu abin da mu ya kamata mu yi, da mu da malumma da kowa da kowa, abin da ya kamata a yi, a kwatanta mutane menene an muhimmancin abin da adda kyau, kuma ya za a yi wannan abu mai kyau a yi shi, wanda ilimi yaya ne za a yi a cimma wannan galba. Yau mun gani dole sai mun sake tarbiyya. Tarbiyyar mu da muke yi, yadda muka gade ta ga yadda Turawa suka shigo suka dagargaza mu.
Suka maida mu kamar mu ba mu isan komi ba da. Suka kamar wato da sama mun ka faɗo. Kamar yadda shugaban ƙasa ya ƙara tuna jiya na cewa shi Sarkozy en juillet 2007 ya tafi, bayan an zaɓe shi en mai 2007, ya tafi ƙasar Senegal, a can jami'a ta Cheikh Anta Diop, ya nuna cikin magana da ya yi, mu baƙaƙun mutane ba mu shiga cikin tarihi ba, ba mu yi wani abun a zo a gani ba cikin tarihi. Saboda shi jahili ne. Jahili ne kuma yake da hankalin jahilci, kuma yake son ci gaba da unhwani da jahilci domin ya ruɗe mutane, tunda ya ruɗe kanshi. Shi ya mance uban shi ma, uban shi da ya aihe shi. Ai ba yaƙin duniya na biyu kuma, ai yaƙin duniya na biyu ya yi unhwani da Afrikawa. Musamman mu uwayenmu da kakinninmu sun tafi sun yi wannan kokowa tun 1914, 1918. Sun tafi sun yi wannan kokowa 1939, 1945. To uban shi bai zo ba Horanshi sai 1949.
Bayan yaƙin duniya na biyu.
Bayan yaƙin duniya na biyu, 1949, sannan ne uban shi ya fito daga Hongrie ya zo Horanshi. Idan ya zo Horanshi ne ya gamu da uwar shi, ita ma ba Faransa ba ce, c'est une juive. C'est une juive des pays, wannan ƙananan ƙasashen da suke na akwai Suisse, akwai Luxembourg, akwai wane ne. To nan ciki take, sai tilla na wajen Alsace Lorraine ɗin nan. To nan cikin wannan yanki ne dangin ta suke. Kenan akwai inda Jamusawa da sauransu. To sai aka zo aka aihe shi, shi Sarkozy, a 1952 aka aihe shi nan Faransa, shi an aihe shi cikin Faransa. Kenan shi an aihe cikin Faransa en tant que droit du sol, yana an aihe shi cikin Faransa, kenan shi ya zan ɗan Faransa, tunda cikin ƙasar Faransa an ka aihe shi. Amma uban shi da uwar shi duka ba Faransawa ba ne. Kuma ya zo yake nuna mu Afrikawa ba mu da tarihi. Ba mu san, ba mu yi abin a zo a gani ba. Ya mance da in ba dan mu mun tashi mun yunkura ba, mun tafi an ɗauke mu an kai mu ma cikin ba mu so. Tunda y a beaucoup de gens, c'est des conscrits. Kwasa su nan an kai, kana so ba ka so, an ka ce kamun soje. An kama ka soje, an sa ka soje. Kana so ba ka so, ka shiga soje. Yanzu ka tai can, ya gama ai yaƙi da kai can, comme le dit cikin waɗansu écrits, wannan Hitler ya ce abin da ya ba shi mamaki, waɗanga mutane babbaku. Wato yaga ana halbi suna yi gaba. Ana halbi gaba suke yi. Tunda akwai cikin su wanda ko an halba ba ta kai gare su. Akwai su da kauda. Akwai wani harsashe bai shiga jikin shi. Suna mamakin ƙaƙa abin yake. To waɗannan mutanen ne sun kai yaƙin da suka ci, aka ci Jamus. Aka kore su da cikin Faransa. Aka yi belin Faransa. An ka ‘yantar da ita. Mu uwayenmu, kakinninmu su ne suka yi wannan aiki. Ya zo ya ce mu ba mu yi gadon kuma. To shi ne kake jin ai da Tchiani yake magana. Yake nuna haushin shi da baƙin cikin shi da ciwon da yake ji na cewa ƙaƙa ne mu kamar ba mu san ko mu su wane ne ba. Kamar ba mu san mu ko jikokin su wane ne ba. Ko kuma mu ya ne kakinninmu suke kamin ma ai batun nasara. Yadda uwayenmu da kakinninmu yadda suka yi rayuwa yau shekara aro aro dubaye a cikin wannan yanki da muke da ake ce ma yau Niger. Ai ba haka nan ne ba ke, ai mutane da yawa sun rayu cikin wannan yanki kamin a yi batun zancen ai wani yanki a ce nan Niger ne, nan Najeriya, nan Benin. Mutane sun yi yaƙi lokacin da an kai masarauta iri-iri na da, kamar irin empire empire da aka yi, wani Kanem Borno, wani Gao, wani dauloli ga su nan, wanda mutane sun zo sun yi irin na da. To duka wannan tarihin ya maido shi jiya, ya kwatanta shi daki-daki, wanda mai hankali da ya saurara ya san wannan bawan Allah namijin duniya ne, kuma ya yi ƙoƙari, kuma Allah ya bashi damar ya zamanto yana iya sanin tarihi, kuma ya san shi dalla-dalla, wanda mutum ba za ka yarda ka ruɗar da kanka ba, kamar irin yadda yau akwai mu da 'yan ƙasa wanda suke da hankalin ruɗani, masu son su ruɗa kansu, suna son su kaga ba ɗaya biyu, alhali ko mu duka 'yan kaka guda ne. Babu wani da annan yau 'yan Nijar wanda bai cikin wani gida, babu. Duk wata ƙabila tana cikin wata gida. Kenan mu duka 'yan uwa guda ne, 'yan kaka guda ne, duk kakinnin mu duk iri ɗaya ne. Tunda in ka ɗauka yanzu, misali zan ɗauka da kamar namu ga su. Yanzu in ka ɗauki Bagube, Bagube kama kakinnin mu, mu da muke jinin Guba, jinin Bawa, jinin Sarauniya. Daga Daura suke. Sarauniya daga Daura ta taso. Kenan muna da dangin Daura. Ko ba haka ba ne? To kuma muka zo aka zaka shi wanga Ari.
Ya zo wani lokaci cikin tahiya ya kawo ta kawo shi, ya zo ya samu wata ƴar uwan, ya arme ta, an ka bashi arme akan yarda, an ka bashi armenta, ya bawa ce ita kuma diyar ga ta bawa uwarta diyar sarauniya ce. Ka fahimta? To yanzu kenan diyar sarauniya da ta an ka ba bawa arme, ta shi kuma ta samu ɗiya yadda an ka ba Ari. Arin nan ai Babarbare ne na Kanem Borno, asalin shi daga Borno yake. Borno kuma tana can yanki na wajen Diffa, wajen Agadas, wajen abun nan, wajen Chad da Najeriya, can wajen Maiduguri, Najeriya, da nan kuma wajen Mao cikin Chad, su ne Kanem Borno. To kuma asalin su ma da suka fito akwai inda suka yi tahiya suka yi tun da wajen Yemen. Kana ji na? To wannan Ba'aren da ake ce ma Akazama, farkon Arawa ne na da duk kake iska a duniya, inda mutum Ba'are ne, Akazama ne kakan shi. Akazama ne ɗan ɗan wannan Baguba ya bawa jikanyar sarauniya. Ita ce shi, ita ce ka. Don shi wannan Akazama ya girma gidan uwayen shi, gidan uwa. Dan shi mu Gubawa muke buga gaban cewa duk inda Ba'are yake ɗan macen mu ne, tunda ɗan macen mu ne a wannan yanki, tunda kamin ai batun Ba'are sai da an kai Gubawa nan cikin wannan yanki. Yanna an ka zo an ka samu Ba'aren ya fito ya zan jikan bawa shi ma. Kenan ya zan ɗan mace gare mu, tunda gidan uban shi inda yake ɗa namiji can ne, can Borno inda uban shi ya fito. Ka fahimta? To kenan wannan yana da kyau. Shine ko kwanaki da aka yi wannan taro da an ka ce duk dangi wanda ya san kanshi yana da dangantaka da jini da ya shahi Lugu, ya taho a tai can Lugu a yi wannan abu gaban sarauniya, a yi tunin labari don mutane su sani ga yadda zance yake. Shi an mafarin don ma abin a ƙarfafa shi. Sarki wanda a Bagube na wannan yankin arewa da yake sarkin Tsibiri Bagube ne, ya ɗauko godiya ya ba da shara ga sarkin Dogon Dutse da a Ba'are. Ya ba shi shara akan ɗan namiji shi gaba ɗan mace shara. Shi an mafari ya ɗauki wannan shara ya ba shi ita a matsayin wannan godiya don ta yi albarka, ta nuna in Allah so ya yarda kuma za ta albarka, don wannan godiya za ta aihuwa maza, za ta aihuwa abu da yawa wanda tarihi zai riƙe in Allah so ya yarda. Don kana ji na, kenan mu yanzu cikin tahiya ga waɗannan Arawan da kake gani da yawa su ne sun ka bankaɗo daga wajen Matankari, sun ka zo nan cikin Zabarma. An ka zo nan garin Yamai shekaran jiya da an kai taro na Yamai na cewa shekarar Yamai da an ka sa ta capital ta yi shekara 100 da sa ta capital. To sai aka ce to wai su wane ne asalin garin Yamai? Kawai garin Yamai aka zo aka ce a ga su nan Arawa ne da suka hito daga Matankari. Ga wanda sun ka zaka, ga su mahalba ne, ga su kaza ne, ga su kaza, ga irin mu'ujizan da suke da shi ga hannu. An kai wannan bale an ka gwadi aka ce shi wannan kakan da ake ce ma Tabu Sawi ya zo, shi ne ya zo yana da mu'ujizan shi, ya iya magani, ya iske wacce iska sun kama ta, ya yi mata magani ta samu lahiya, kuma an ka ba shi ita arme. Armen nan da an ka ba shi dama ita iko ita sama ya ce mutanen gudan. Da an ka ba shi wannan arme sai ya samu ɗiya da ita, ya samu albarka arme, ga su nan aka same ta, yanzu su ne wannan ga su duk wanda kake gani shi ga su nan sauransu nan cikin Gudel, ga waɗansu nan Saga, ga waɗansu can Gamkale, ga waɗansu nan sun tafi ma sun yi gaba cikin duniya. Don kenan ƙarshen ta kenan an wayi gari kaga kenan wancan Babarbare ne. Ari ya aihi Ba'are, Ba'aren nan ya zo nan cikin Zabarma ya aihi Basanwaya, an ka aihi ɗiya. To miya sunan su? Su wannan ɗiyan wane ne? Ka ji cikin hirar da shi shugaba yake yi jiya ma ya kawo magana cewa Sonni Ali Ber da ya yi babban yaƙin da kowa ya san yaƙin da ya yi tun daga nan da aka yaƙi sai an kai Timbuktu. Ya ce Sonni Ali Ber ga garin da an kai shi, ga uwayen shi, ga uban shi, ga matsayin da suke, ga inda suka wuta. To kenan wagga zancen mutane su kawo rudani na raba ɗaya biyu, na kawo tashin hankali da fitina, na kwatanta akwai bambancin su wane da su wance, wannan duka wauta ce kuma da bai kamata ba a ce an ci gaba da yinta. Mu yau mun zan 'yan uba guda, 'yan uwa guda. Wace ce uwar? Niger. Niger ce uwanmu, ita ce ubanmu. Kenan mu a matsayinmu na 'yan Niger, in kana na Fashi, kana na Gaya, kana na Ayyaru, kana na Gingimi, Niger, le territoire du Niger, inda an ka ce nan Niger ce, to mu 'yan Niger ne, ita ce umu. Ba mu da wani bambancin kaza ko bambancin kaza. Koyon magana yare dan ka iya shin abin da wani ga hudi, ai alheri ne gare ka. Duk wanda ga jin magana wani ya zamanto ana ido abin in ya zaga wuri bai da ɗarmin kai, yana iya jin abin da aka hudi kuma yana iya hudi a shishi. Allah na tuba, riba bace, ba riba bace ga mutum. Ina wani damuwa ciki? Ina wani abin rudani wanda zai kawo mutane su yi abin da bai cancanta ba, kuma alhali mun zan guda? To wannan shine shugaban ƙasa ya ƙara jaddadawa na cewa mu sani waɗanga mutane azzalumai munafikai na duniya da suke son su kawo mana hari, su muna ƙwace arzikin mu, su mallake shi. Sun yi shekara 50 suna cin karen su ba babbaka, suna kwasa, suna yin abin da suke so. To wannan muna fata a ce daga yau wannan abin ya ƙare. Kuma ya ƙare nan ba dan wane ba ne ko dan wance, dan mu duka ne 'yan Nijar. Muke fata ya zama muna abin alheri, abin albarka wanda ɗan Nijar zai amfani da shi. Lokacin da ake kokowa a samu wannan, to muna cewa mu zo mu tsaya muna wani shigar juna, muna wani kaza, muna son raba ɗaya wi. A lokacin ya kamata mu yi doni bon fallan, mu yi ya maɗar minki ɗaya, mu gama ƙarfi da ƙarfi, mu yi abin da zai ba mu dama mu san da in wani yaman nan ta taho da waje ta iske mu, ba ta raba wani da wani, mu duka ne za ta kai gare mu. Yanzu an shafa bam kamar shekaran jiya da an kai ga attack, waga attack ta shekaran jiya da 'yan ta'adda suka yi muna na aéroport da aka shirya manakisa. To in an je bam, in guda aéroport na kama wanda mutum iri nawa ke da a ciki? Ai kowa ne ko in ya yi hasara, in zai ta hasara, ai mu duka ne muke hasara ko. To kenan kokowa da ya kamata mu yi, kokowa mai da kanmu 'yan Nijar, maza da mata, birni da ƙauye, mu mai da kanmu uwa ɗaya uba ɗaya. Mu so junanmu, mu yi riƙon juna, mu kama junanmu, mu yi abin da zai ba mu daman mu kare ƙasarmu da ba mu kare arzikin ƙasarmu, mu yi wa arzikinmu zai zama namu ba na waɗansu ba. In ya zama namu kenan kowa zai samu rabon shi. Amma in ya zama to ya yi kaɗan, ɗan abin da muke samu kaɗan ne, Allah na tuba. Kenan dole in ya yi kaɗan za a samu matsala, tunda wani zai samu, wani bai samu.
Kamar yadda mutane suke ta korafi kullum shugaba ya hito yana yawan kama sunan Faransa da sunan shugabanta Chada Emmanuel Macron akan abubuwan da suke faruwa a Niger, wanda kuma ko jiya din ya nanata, musamman dai harin da aka kawo a nan filin jirgi, ya bayyana yadda aka tsara shi da kuma irin kuɗaɗen da aka zuba aka kawo wannan harin. Amma har yanzu mutane suna da shakku a cikin zukatansu idan shugaba na irin waɗannan maganganu.
Mutane wanda suke wannan magana duka ba in ka dibe su, ka dibe su wane ne, irin masu wanda sun sai da mutuncin su, sai da kansu ne. Duk ɗan ƙasar Nijar, ɗan kishin ƙasa, ya san irin wanga tafiya da ake ciki, wanga abin da ake waɗi, ai babu wani ɗan to ga wanda ya lahi, ka san shi wane ne, kana tsaya kana kewaye kewaye, ga maciji yana bin jaye, ga shi kiri an san su ne suke na suna yi wannan, an san shi wannan Macron.
kai take wai Amma mutane ta suke kuskure ne ma yana kama sunayen shugabanni.
Akan me ya ce kuskure? Ga abu an sani a waɗi. Mu babu zan cikin magana mu, kuma kowa ya san mu yake sauraron mu yau da shekara nawa muke magana, babu wanda ya taba jin tsoro cikin bakin mu. In mun tashi faɗin abin da muka sani, faɗin shi muke fab, kuma haka yake faɗi.
Da duniya ta sani.
Duk duniya ta sani, kuma abin da yake faɗi shi ne aikar ne, babu zancen tsoro. Kai, mutuwa guda ce ake, kuma kamin ka mutu ka zaɓi wace irin mutuwa kake so, mutuwar mutunci ko mutuwar kunya. In kai mutuwar kunya min ka tun da bai hana ne ka mutu, to gwamma kenan ka mutu hilin daga akan an san abin, an san kai wane ne. Ko kasuwa aka ce a san dillali, ka san mutum, ka san cinikin shi, ko kasuwa a san dillali, a san wanda ake iya wannan mirɗiya da shi, akwai wanda ba iya mirɗiya da shi, akwai wanda aka iya tankwasowa akan yana ballagaza don an nuna mashi wani abin kwaɗai yake iya sai da mutuncin shi, sai da ran shi, ya mai da kanshi banza, shi zai zama banza. Mu abin da muka zaɓa shine Niger mu maida ta ƙasar mutunci, mutanen Niger su zan mutane masu mutunci, kuma wanda suke aiki da sunan Niger su yi shi akan mutane masu mutunci, ba mutanen da za su yi abun kunya ba. Gwamma ko me yake faruwa mu mutu tsaye. Ni yanzu da nan in babu wani abu, in an ce wanga abun nan ina huta, wani na halbe ni, babu lahiya. Gun babu masu damu. In na mutu da nan dai bisa kokowa nake, ni ne ni kaka na hilin taga, ni huɗu abin da ni ga ya cancanta a hudi, kuma ban tsaya wani wata wata ba, na hude shi yau shekara nawa. Ko iko ne wanda muka sani da Niger, mun san iko zamanin Kunce, aka yi zamanin Ali Shehu, aka yi zamanin Mamman Usman da Shehu, aka yi zamanin Bare, aka yi zamanin Wanke, aka yi zamanin Tanja, aka yi zamanin Muhammadu Isu, Aka yi zamanin Salou Djibo da bayan aka yi Mahamadou Issoufou, kuma an kai Bazoum. Duk waɗanda babu wanda ba mu zamani a kan shi ba. Kuma babu wanda mun kai ƙasa a gwiwa a cikin zamanin shi, babu shi. Babu shi. Saboda mi? Saboda mun yi imani da dai kaga dai in na mutu ba a sami komi yake ɗan wanda na tawo haka zan koma. Yohi.
Sai kyallen horin kyalle.
Yohi. Kyallen ma na ba wani ne zai sayan shi, wani ba Allah. Sai tu. Yalla wani ne zai ba da man da za a sa cikin ambulance inda za ta kai na gida. Can makabartar da za a kai na. Yau ne menene? To kenan in ka sa abu ka tsaya bisa kan kakkai zalunci, kakkai minahici, kakkai makirci, kakkai a ruɗa ka, ka ruɗa wani, wani ya sa ka cikin abin da bai dace ba, ka yi abin da bai kamata ba. Mu muna yin abin da muka ya cancanta, ƙasar mu ce ba ta wani ba. Wani bai zowa da wata duniya zo ya gina mu na ƙasa. Don haka dole muka yarda da muka ga wanga abin ya faru da 26 juillet. Muka tashi tsaye tsayin daka muka kama. Muka ce ba mu da wata, babu wani sa'a kamar wanga lokacin da mun nemi sa'a Allah ya ba mu ita. Gashi ya kawo, babu salon alun, ba a kashe kowa ba, ba ai wani abu ba. Allah ya kirkira fasaha. Ya ba su sa'a samun wannan basira na cewa ga wanda za mu yi, ba sai an yi wani faɗa wani buge-buge ba, kawai mu ɗauke shi mu liƙe shi mu ce daga yau ikon ka ya ƙare. Shikenan. Shikenan. Kaga ba halbe kowa ba, ba shi ma kowa ba, ko kushe ba. Har yanzu dai da sunan wannan zuwa sozawan mu Niger iko, babu mutumin da aka kashe ko mutum guda. Kuma yanzu aka ta in su sun neme mu da yaƙi, muna fata Allah ya kare mu da su. Ƙarshen ta muna fata mu ci su har su fasa, har su daina, ba tare da yaƙin gadan-gadan ya tabbata ba. Dan shi muke ci gaba da ce ma mutane ku ci gaba da duƙufa. Kuna roƙon Allah, Allah shi muna garkuwa tsakaninmu da su. Allah shi muna da nan ƙarfe tsakaninmu da su. Allah ya hana musu samun damar cewa su kawo mana hari. Allah ya hana musu samun damar samun sa'ad da za su iya zuwa har su girgiza mu, su dagargaza mu, su ɓata mun tahiya, su jimma mutanen mu, a kashe mutane kamar yadda aka yi ƙasar Sudan ko wata ƙasa can daban. Muna fata Allah shi muna wannan garkuwa. Kuma insha Allah haka zai faruwa. Ba sai an yi wani halbe ba. Na faɗa maka kullum, il y a une boutade cikin l'art de la guerre. Le meilleur général, c'est celui qui gagne la guerre sans tirer un coup de feu. Wanda ya iya samun dubarun da zai amfani da su, da tsarin da zai girkawa, da abin da zai faɗi, da zai jaddadawa, wanda zai sa har a kai inda za a cessez-le-feu, a zub da wannan, a fasa batun yaƙi, a komo bisa hanya, a komo bisa tsarin da ya kamata na zaman lahiya, zama tare, ba tare da an yi wani halbe-halbe ba. Tunda an ba muna kokowa ba ne mu ce muna son mu kai ma Benin hari. Amma in Benin ta sha mu ta kai na dole mu hari mu kare kanmu, mu kare mutuncin mu, kana iske mu sai Cotonou. Sai mu yi kokowa mu fatan mu kai Cotonou. Duk wanda ke bisa hanya yake son hana muna, a iske mun ci galba akan shi. Kuma ma da Cotonou din sai mu ƙetara mu wuce daga miyar ce mata daga can AES, daga Burkina Faso sai Abidjan. Tun daga Ouagadougou sai Abidjan. Ka gane ko? Ko kuma mu taso tun daga Bamako sai Abidjan, tun da su suke da iyaka da Côte d'Ivoire a can. Tun da nan yanzu mun mai da kanmu un espace, un peuple, un destin. Kenan tun da mu da AES c'est un espace, un peuple, un destin, yanzu kenan in Niger ba ta iyaka da Côte d'Ivoire, Mali da Burkina suna da. Kenan AES tana da. Kenan yaƙi ya kama mun ce yanzu wannan un terrain commun, un espace commun d'opération. Kenan da Niger da Mali da Burkina duka sojawan mu guda ne, wannan une armée unifiée wadda za ta yaƙin ga kowane yanki da sunan mu mu duka. Kenan in ta cancanta mu kai hari, in ya kai dole a yi, to kana iske mu sai Abuja. Haka muke fata. Kuma Abuja nan mun santa. Tunda ka ji abin da Tchiani ya faɗi. Yace ya yi zama a can cikin can Côte d'Ivoire. Sun yi aiki Côte d'Ivoire da sunan Nations Unies. Kuma babu inda bai sani ba a cikin wannan ɓangare. Kenan a kan kanshi ma ya san garin. Kenan il peut être un véritable chef d'opération. Kuma sun san abin da suke ciki. Kuma nan mutanen mu kamar da an ka aika su Najeriya ne suka yi yaƙin Boko Haram a Najeriya tun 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 wani lokaci. Kenan mu ba, comme dirait l'autre, on n'a pas de sozawa, mu ba famelette ba. Sozawa ne wanda Allah ya ba kuzari da hanzari da kuma da guri da kishin ƙasa. To in Allah ya so ya yarda, in wannan abun ta kama dole, amma ba mu fata ta tabbata. Muna fata Allah Ubangiji ya hana.
Musu dama kamar yadda da sun ka ce ba su tahiya daga nan Nijar, suka ce ba su tahiya. Kana tuni ko? Ambassadeur bai tahiya, ba su sauraron abin da sozawa suke faɗi, kuma su kansu ba su tahiya, sozawan su sai suna nan, amma kuma ba su aiki da sozawan mu, abin da ya kasu ba su yin shi, amma kuma suna son zama cikin Nijar. Muka ce a ba ta yi ba.
An yi guda.
Ai guda. Ko ku tashi ku kama ku yarda da mu, a yi da ku, a zauna tare da ku, ko kuma ba ku yi da mu kenan, kawai ku kwashi kayan ku koma gida. Dama da an ka ce kun zaga nan saboda wannan aiki ne, c'est pour venir soutenir, aka ce ko nos forces de défense et de sécurité dans la guerre contre le terrorisme. Yo, in ba ku yin wannan, kun koma bayan yan ta'adda da su kuke yi, to sai mu ƙyale ku. Muka ce musu ba mu yarda ba, su kwashi kayan su tai. Suka so su nuna cewa ba su tahiya. Allah da ikon shi ya ba mu sa'a. Mun ka yi kokowar da mun ka yi irin wadda da muke fata na a yi ta, ba ta an yi yaƙi ba. Sai gashi an wayi, sai suna neman tahiya. Suna neman a ba su hanyar tahiya kuma a gwada musu wanda za su tahi. Aka ce to ga hanya. Suka ce suna son su bi Benin, an ka ce a'a, sai dai ku koma sai kun kai Chadi. Allah shi kuna so da can duk inda kuka zuwa ku tai. Haka an kai. Kuma Allah da ikon shi ba mu sa'a wannan abin ya tabbata. Ba a yi halbe halbe ba. Tunda inda wannan lokacin ta kai halbe halbe, su suna nan da bindigogin da suke tare da su, suka ce za su unhwani da su, suna iya jin muna. Ban ce su kare da mu duka ba, amma suna iya jin muna ƙwarai. Inda an kai halbe halbe tsakanin mu da su, su tar da jiragen su suna halbe halben mu, wannan lemigile wane ne, kaga kenan da ana iya dagargaza garin Yamai, duk abin da muke da na ƙauye na alheri su bubbuke shi, kuma mutanen mu a shi musu da yawa. To kaga da Allah da ikon shi ya yarda, sai ya ba mu sa'a cusa musu sabon ra'ayi a cikin kanunsu. Sai suka waye gari suka ce ai ba sai an yi jayayya ba, yanzu mun ba da kai tahiya za mu. Ga shi yanzu kaka za a yi. Kaga haka muka yi da Faranshi. Bayan mun yi wannan da Faranshi, muka zo kuma muka yi haka nan da turawan Amurkawa, da su ma suka so su gwada mana wani gani gani na cewa ala dole sai mun zo an yi zaɓe, sai mun faɗi ranar da zaɓe, sai mun faɗi calendrier in zaɓe, in ba haka nan ba za su kaza, za su kaza. Muka ce kai, kuna muna gani gani saboda kuna da base cikin ƙasar mu ko? To wannan base ɗin ai mun diba mun gani ba ta da hujja. Muka hudo takardu an ka ce gashi nan babu hujja, da an ka aika musu can ma Amurkawa akwai mutanen kirki. Da aka kai wannan magana sai na aka ce ai gashi an je an yi implantan base au Niger ba tare da an yi abu kaza ba, kuma déjà gashi Niger an yi coup d'État, ya kamata duk inda ake koda an yi implanté da gaske wajibi ne a jaye kaya a koma tunda ana cikin. To yanzu aka an kai aka ce to wannan magana babu wani jayayya, ku kwashi kan.
Tunda ba ku zo bisa ka'ida ba.
Tunda ba ku zo bisa ka'ida ba, mu ba mu iya gandaga bai na banza na rashin gaskiya. Kaga ko sai sun ka kwashi kayan su. Ka fahimta? To kenan mu ci gaba da yin abin da muka yi. Mun tabbatar da yau in akwai mu da wata mobilisation générale tous azimuts da ya kamata a ci gaba da yi mai sauƙi zuwa gare mu duka, shine wannan mobilisation na yin wannan kokowa, na yin addu'o'in da muke yi, na yin wannan alƙunutun nan, wannan yin wannan duka sallolin da muke yi da nan da ciki da na waje, duk wanda muke ɗan ƙasar Nijar kuma masoyin Nijar ya kama. Kuma bayan wannan muka ce ma gwamnati ya kamata gwamnati ya zama yana da hulɗa da ƙasashe na masu hannu da shuni, wanda su ma suna iya huɗu yau a shi, kamar ƙasar Rasha, kamar ƙasar China, kamar ƙasar Iran, kamar ƙasar Turkiya, kamar ƙasar duk wanda dai in an gama da su zai ba mu dama mu samu ƙarfafa kayan aikinmu. To kan mu yi hésiter, kan mu yi lésiner, kan mu ji nauyi ko kan mu ji kumya. Ya kamata mu tahi mu nemo abin da in mu ta kai mu a ci gaba a hito. Yanzu ai ita Faranshi ta kawo kayan yaƙi Benin, ta su can da shirin suna dibin yadda za su kawo, za su unhwani da su domin su kawo mana hari. To wannan ranar ba ta zuwa. In Allah ya so ya yarda, ina fata ka Allah ya gwada mana wannan. Yanzu wannan shekaran jiya cikin mutanen mu har sai magana sun ce za mu kai yaƙi ga Faranshi. Mu ba mu kai yaƙi ga Faranshi tunda ba mu tashi da nan Nijar mu tai Faranshi musu yaƙi.
Kamar yadda General Ibro ya bayani aka shi da yake
Ba mu Yo, ai shi wannan domin da mutane ne ga son su juya magana su kwatanta kama ya ce za muna mu tai gaba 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 wa Faranshi, mu tai mu yaƙi gaba, mu ɗauka kaya da nan mu tai Faranshi mu yaƙi.
ai gaba da gaba
Amma muna nan gida, abin da an Faranshi da ya zan namu ne ko kuma muke iya hana shi muna cuta, za mu iya yaƙar shi nan, mu ɗauki matakai a kan shi. Shi ne abin nufi.
Shine ma'ana.
Shi ne abin nufi, ba wai ko mu tashi da nan ba a ce za mu ɗauka yaƙi mu kai Faranshi, no. Amma muna iya musu yaƙi. Ni na nan faɗa muna kai musu yaƙi. In Allah ya so ya yarda muna kai musu yaƙi ta wannan hanyar da muka sani, saboda mun tabbata da mu Bombe ɗin ba ganin ta ba suke, sai dai ta aikata. Kuma tana nan muna aikata. Duk mutanen da kake gani muna zaune cikin masallatai, muna ta roƙo, muna ta aika alƙunutu, muna ta roƙon Allah shi. Yo ai ba nan ɗaya ba ne ka tsaya, har faru yana kai. Ai kowa ga yanzu yadda suke cikin matsaloli. Kai ga daga banza ne suke cikin matsalolin da suke da. Ko kuma yau Amurka ma da kanta tana cikin matsaloli. Kwanaki da ni magana na ce wanga ya ce zai kawo muna abin nan, na ce ni na sa abin nan taka da ake ciki, kuma na san abin da ake yiwa. Kuma na in ni kai mai ce ban yahi mu duk wanda ya bari. In yanda ya mini, in saboda Allah ne ya bani, ban yahi mashi ba. Kana shi na? To kuma Nijar ma haka ne. Muna nan muna aikin lulluɓe ta, kuma tana lulluɓo. Kuma wallahi ƙarya suke. Ka san ƙarya? Wallahi ƙarya suke. Ƙarya su kuma ƙarya take. Kuma to shine ai shi General Ibrahim yake son kwatantawa, yake faɗa ma waɗanda suke sauraren shi. Ku tashi tsaye, mobilisation inda ake faɗi ba ya ma kowa ba. Da ku ƴan lakwal, da ku ƴan kaza, da ku ƴan kaza, da masu koke-koken ba su da kaza, ba su da kaza, kowa ya sani. Cikin hali ne muke na lokaci wanda mutane ya kamata mu ƙara ƙarfafa imanin mu ga cewa wannan resilience inda ake faɗi ita ce ake buƙata ga mutum yau. Kamar in ya zan kai ana kokowa, ana gudu, ana kai kan gutsu, ina ta yi. Yau wanga abin da kake nema ba sai akwai lahiya ba ne akan shi. In babu lahiya akwai tashi hankali, kana ko kana da kuɗin bursu ne kana iya cinta, kana iya zuwa kasuwa, kasuwa na ana iya buɗe kasuwa ne, balle ka tai ka sai abin da kake so. To don haka kenan ko cikin komi akwai, ko cikin tandu akwai gabas.
Gabas.
Kenan mutane shine ake son a sha hankalin mutane na cewa mutane su sani wannan kokowa ta wa kai ce. Ba kana yi ba ne dan ka birge Cani ko ka birge Ibro ko ka birge CNSP ko ka birge Nuhu Arzika ko ka birge wani can daban. Kana yi ne kai ma dan kanka. Tunda in ƙasar ta cakule kamar yadda ake so a in ta shiga cikin juna kamar yadda ake son a sa ta cikin juna, to kenan ƙarshen ta za a samu matsalar da za ta zamanto kai da kake neman yanzu ai ba a ba kaza ba, a ba kaza ba, ko dan ba ka samu. To ba mu so a kai can. Muna fatan ɗan guntun energy da ke gare mu, mu gama ƙarfi da ƙarfe da ita, mu yi amfani da ita domin mu fuskanci rikicin da ke da kwai a yanzu nan, har Allah ya ba mu sa'a. Kowa ya gani da aka tashi aka yi wannan kokowa, kamin a gani le 22 décembre 2023 an ƙare korar su turawan Faranshi. Ai mutane ba su tsammanin haka na faruwa ba. Yanzu kuma da Allah da ikon shi ba da sa'a an kai, ai an ga kowa ya ga sauƙin abun ko. Sai mutane sun ga lalle kenan yanzu cin gashin kai ya zan tabbata. Ya zan tabbata. Lalle muna da hanyar cin gashin. Har an ka zo kuma bayan wannan aka zo aka ce an yi nationalisation ɗin Somaïr. An ka zo aka ce an yi kaza, an yi kaza. Sai suka gani kawai yanzu gwamnati in zai yi babu zancen jiran sai Faranshi ta ce ku yi kaza, ta ba da umarni kamar da ake ba waɗansu umarni, ko Conseil des ministres sai an ce ku sa kaza, ku sa kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To yanzu sun ga mu nan ga Nijar sai mun ko Conseil des ministres sai mun ga dama ma mu yi. Ba mu matsa muna. Mun ce ai dole, kamar da dole tun da Faranshi ana Conseil des ministres tous les mercredis, mu ma nan Nijar sai mun ɗauki rana tous les jours là sai mun yi Conseil des ministres. Non. Za mu yi abin da ga gyara mu, wanda zai zo a daidai da buƙatar mu. In ya cancanta mu yi inda dare ne ma sai mu yi.
In buƙata haka.
Ai in buƙata ta kama da dare ma sai a yi. Ai babu zancen abin da adda unhwani ne wanda zai gyara mu, wanda ya kamata mu yi shine za a yi. Mu mun samu kanmu, mun ce gurin da muke da ko kowanne za mu yi na cin gashin kanmu. Wanda muke fata yanzu ko tsarin da ake wani a can ai wai waɗansu suna zancen demokrasi ba. Yau mu demokrasin da muke so demokrasin ƴan ƙasa ce. Demokrasin gurin ƴan ƙasa, biyan buƙatun ƴan ƙasa, biyan buƙatun al'umma ƙasa. Kenan tsarin da muke so mu yi, on veut créer les conditions na a yi asseoir un système politique cohérent qui prend en compte, wanda yake aiki da gurin mu da niyyar mu da buƙatar mu, abin da muke so mu yi. Wanda shine yan tsara za a gani to ya ne za a yi a iske duk lokacin da za a zaɓi mutum a bashi matsayi, a iske wato an yi aiki da ingantaccen mutane, an bi hanyoyin da za su ba da dama a samu mutanen kirki. Ana iya kuskure cikin zaɓe saboda yalla wani ya ɓoye wata gaskiya ko kuma mutum ya ruɓe da baya, tunda kana yiwa kana na kirki yanzu sai da baya ka koma lalace saboda waɗansu dalilai. To irin wannan in an gano ka lalace sai a ɗauki mataki a kanka, a ɗebe ka a sa wani. Kuma a maka hukuncin da ya kamata a yi maka, dan an ce a ba gawa kashi dan mai rashi tsoro. To kenan yanzu tahiyar da muke yi, mu muna tahiya ce wadda muke fata 'yan Nijar su yarda da kansu, su mutunta kansu, su kare kansu.
Waɗansu suna jin tsoro, suna cewa a ai wane ya ce za a yaƙi a kai ma wancan, a kai ma ƙasa. Mu ba mu ce za mu tashi da nan ba mu aika abin sozawa ko wata bataliya ta yaƙi da Horanshi cikin Horanshi cikin ƙasar su, a amma mun san Horanshi tana da wani abin da suke so nan, inda duk suke da shi wanda zai zamanto takura mana zai yi, ba mu yarda shi takura mana. Za mu kare kanmu a kansu. In suna da mai da amsa shata, waɗansu da annan da sunansu suna yin wannan abu kenan, sun zo su ma kamar Horanshi ko ƴan Horanshi, su ma in ta cancanta mu yaƙi sai mu yi su. Yanzu in yaƙi ya cancanta mu yaƙi da nan, mu ce za mu na Kotonu, mu yaƙi Talon da mutanen da suke goya mashi baya, mu kai inda za mu iya karewa da duk wanda zai iya damu mu cikin wannan yanki, sai mu yi wannan yaƙi in ta kama a yi. In kuma ranar show da ce maka in ta kama Cote d'Ivoire a haka nan kuma sai a yi. Daga Burkina da Mali in mun tashi sai Abuja, sai San Pedro, mu amshe le port inda suke waɗi ma mu amshe, sai mu samu port mu ma ga mu yanzu port ɗin ya zan namu.
In ta kama.
In ta kama, sai su wancan kuma 'yan ƙasar da suke nan, in su tun da sun ga yanzu kamar yadda ake yaƙin da mun yi yaƙi mun ci su, kenan sun zan namu, shi kenan mu ma Sun zan namu, sun zan mu kenan, mun ƙara faɗin ƙasar mu ya ƙaru da girman ƙasar su.
Zama ganima. President, mun gode.
Ka fahimta?
Lokaci.
To don haka mutane, abin da muke fata, jama'a ku yarda da kanku, mu yarda da kanmu, mu tayi tsaye tsayin daka, mu kama jikinmu.
Kuna da wata
Babu mai yi sai Allah, kuma wallahi ba wanda ya sai sai Allah. Kuma mu mun yarda da Allah, mun ba Allah gaskiya, mun yarda da shi, kuma muna aiki bisa kan yadda Allah yake son mu yi. Akan shi muke tahe, akan shi muke da wannan tuba, kuma bisa wannan ne muke tahiya. Duk wani abin da yake faruwa rudani ne na mutane rudaddi wanda suke ta hauka, suna kwatanta su ga irin yadda sun kasan Allah ko ga irin yadda suka ga Allah. Allah mu mun san guda ne, ba Allah dubu guda ne ke da, kuma mun yi imani da ba mu yi sai shi, kuma ba wanda ya sai sai shi. Shi ne Tchiani ya faɗi shekaran jiya cikin magana da yake yi, to kuma ya Allah so ya yarda.
Lokaci da bisa kamar wasu abubuwa da ya faɗi, insha Insha Allah.
bisa wannan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu na jama'a, assalamu alaikum, Allah ya mun tsari.
Ko a cikin azumi ba mu taɓa tsaye da wannan shirin, ko da cikin azumi.
Insha Allah, insha
kamar yadda muka saba kowace shekara. Insha Allah muna fatan kuma Allah nuna mana wannan watan da ke shirin kamawa nan da 'yan kwanaki kaɗan, ya kuma nuna mana, ba mu ƙarfi da imanin yin azumi da yin ibada a cikin wannan azumin, cikin wannan watan, kuma a ci gaba da addu'o'i kamar yadda president ya nanata a yanzu ga wannan ƙasar.
Amin.
A madadin shi da kuma waɗanda ke bisa na'urar sarrafa sautin, sai makon gobe da Allah kai mu za mu dawo mu dora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Sai.